Bismillahirrahmanirrahim. Raunin Duniya, babi na 22. Mu je na taka maka ba don halinka ba, don wallahi ka shiga uku duk sanda muka yi aure muka barka kai kaɗai a gidan nan. Yayi maganar ƙasa ƙasa yadda su Abba ba za su ji ba. Hararansa ya yi zabga masa yana jan ƙaramin tsaki. Sannu tattabara sarkin aure, yanzu ma idan ka ga dama ka koma mana ka gani. Ni gwara fa ku ƙara gaba ku bari daga ni sai ani ko ma yi kumari. Dariya ya fashe da ita har da buga ƙafa kaɗan. Ka yi asara wallahi, kai ta ƙara ƙiba ma kake, ka ci gaba da gandamewa a gaban annan. Idan baka yi wasa ba, gaba gaba sadakar ka za a bayar. Mun yi asara da ni da kai mayan aure, idan kun tashi ku yi shelata a masallacin Juma'a. Ba sai mun kai ga nan ba. Owner na Diamond Core Resources Company guda ko a sirrance aka yi shelarsa mugun ciniki za mu yi. A zaɓa maka guda huɗu ƙwarara. Matsalar kawai har yanzu ni kaina ban san colour na macen da kake so ba. Shamata Faruk ɗin yayi ya kai masa wani wawan duka sai da ya ƙame don magana ta fara isarsa, ya san kuma Faruk bai san bari ba. Ka ci bashi sai na ɗauki fansa, ka ƙarasa cikin da kanka na fasa rakiyar, ya faɗa yana jingine masa luggage ɗinsa daidai ƙofofin sasansu. Ta fi nono fari, Fuad ɗin ya faɗa yana zura kima ƙofa sasansa yana buɗewa. Sai dai fuskarsa kwance take da murmushi yana juya halin Faruk ɗin. Shi ɗaya Faruk ɗin yake wa haka, kamar yadda shi ma Faruk ɗin kawai ke akwai 'yar hakan a tsakaninsu. Alhamdulillah, ya furta a sarari murya can ƙasa bayan ya isa ainihin bedroom ɗinsa, yana jin ma'anar godiya daga ƙasan zuciyarsa. Tarin godiya ce fal a zuciyarsa game da Ubangijinsa, godiyar da har wani lokacin ya dinga jin bai san ta yadda zai yi ta ba. Komai na sashen nasa a killace kuma a tsaftace akan tsari fiye ma da yadda ya so. Wani irin ƙamshi ke tashi, abin da ya sanya shi sakin wata nannauyar ajiyar zuciya da ta sanya ya ji wani nauyi ya ragu sosai daga saman zuciyarsa. Yana yi wa ƙamshi wani jarababben so. A duniya ƙamshin yana ɗaya daga cikin jerin abubuwan da ya fi ƙauna. Yana iya baiwa Faruk ɗinsa komai, amma in dai ta fannin abin da ya shafi turare ne to zaka iya jin musunsa da shi. Bai yarda ba a taɓa masa turaruka, gwara ka zaɓa ko nawa ne ya siya ya baka kyauta. Kayan jikinsa ya dinga zarewa har sai da ya rage saura fara ƙal ɗin vest ɗin jikinsa da gajeren wandon da bai ƙarasa gwiwarsa ba. Murɗaɗɗe kuma ginannen jikinsa nan da ke ɗauke da wasu lafiyayyen muscles da ke alamta ainihin ƙarfi na siffa ta zahiri da baɗini ya bayyana. Wanka yake so ya yi amma shigowar kira ya hana masa hakan. Tilas ya samu saman sofa bed ya zauna yana amsa kira. Amsa kiraye-kirayen ya ɗauke shi lokuta masu tsawon da har Musaddiq ya dinga zuwa duba shi za su ci abinci. Daga ƙarshe ya ba su excuse akan su ci ɗin, idan ya kammala zai fito. Fitowar da bai samu daman yi ba kenan, don sanda ya fito a wankan gaba ɗaya kasala da tsohuwar gajiya ta saukar masa. Dole ya haye gado bayan ya maida da ɗakin dark ta sakin dukkan manya-manyan curtains ɗinsa, ya kuma kashe kowace fitila da za ta iya bashi haske don baya son bacci a duhu. Ko da baccin yake yi, kana kunna ta ka tashe shi. Su biyun dukansu suna zaune ne saman buzu na fatar dabbar da basu san wace iri ba ce. Kamar yadda dukkaninsu jikinsu suke sanye da sutura ta alfarmar da zaka fahimci rayuwa ta ba su sukuni yadda ya dace. Sai dai tasu salon miƙa godiya wa mahaliccinsu da suka nuna ta ta hanyar wannan. Daga atamfar jikin Hajja har lace ɗin da Mama ke sanye da shi wanda ya ɗara wa atamfar Hajjan tsada, isasshen jari ne ga mutane masu yawa. Kamar yadda jakar Mama ɗin da takalman da ta sanya wa ƙafafunta suke wani jerin mai zaman kansa ga wasu mutanen. Takalman da Fuad ɗin ya yi mata oda ɗinsa da kanshi tun daga ƙasar Italy. Kusan yadda ta ba wa mutumin ɗan duƙurƙushi mai zubin wada hankalinta, Hajja bata bashi nata haka ba. Ɗaya daga cikin ƙoƙunan gabansa da suke kife ya ɗaga. Ƙoƙon da babu komai amma sai ga haske ya cika shi. Tafukan hannayensa ya saka yana rufe ƙwayar da hannun nasa. Idanunsa ya runtse, wasu irin maganganu ya dinga furta da ba a gane abin da yake faɗi. Tun yana faɗa a hankali a hankali har ya fara furtawa da sauri da sauri da kuma ƙarfi har muryarsa tana amsa kowa. A hankali jikinsa ya fara wani irin karkarwa tamkar wanda aka jona wa shokin. Da wani irin sauri 'yan fusge-fusgen hannayensa daga saman ƙwaryar yana yarfar da su kamar wanda wuta ta taɓa, sai kuma ya sake maida su yana canza salon yaren da yake ji ba irin na ɗazu ba. Ya kusa minti 2 a haka, wata irin zufa da basu san daga ina take ba ta gama jiƙe shi sharkaf. A hankali ya soma sassauta muryarsa sannan ya fara daidaita yanayinsa kafin ya buɗe idanunsa da suka ninka ja akan asalin jan da suke da shi. Matso, ya ce da Mama a tsawace. Tsoro ba kalma ba ce da ta santa ba kaf rayuwarta. Kafafunta sun taka gurare da dama amma a yanzu sai ta samu kanta cikin shakka da ɗarɗar har ta matso zuwa inda yake. Ba shi ne wannan ba, ya faɗa da ƙarfi yana nuna mata ƙoƙon. Fuad ne kwance saman gadon shi yana bacci hankali kwance kamar yadda ya kwanta a ainihin ɗakinsa da ke gidan Alhaji Hamza. Mamaki ya ƙarasa cika ta, ba shakka Fuad ne, kuma ɗakin ya mata kama da ɗakunan gidan Alhaji Hamza. Sun dawo kenan kamar yadda yake shaida mata ɗazu da sassafe kansu na hanya. Daga ita har bokan ba wanda ya samu cewa wani abu, duk hoton da ke cikin ƙwaryar ya ɓace kamar an dake shi har da tartsatsin wata wuta.
Kin gani ko? Ba mutumin da muka sha wahalan kamo shi zuwa gare mu sai shi. Baya ga haka, kin ga yadda surar shi ta ɗauke da gaggawa, abin da ke ba mu tabbacin aikinsa ya sha bamban da dukkan ragowar aiki da muka taɓa yi a baya. Akwai tashin hankali, akwai wahala, akwai kuma ƙalubale. Ya furta da kakkausar muryar mara daɗin amo da sauti bare sha'awar saurare. Dukkan kayan aikin nasa ya tattara ya zuba cikin ƙwaryar ɗaya daga cikin kore biyu da ke gabansa. Take suka ɓace ɓat tamkar ba a taɓa halittarsu ba. Jajayen hannunsa da babu rahama, musulunci ko imani a ciki ya ɗaga ya kalli Mama da ke dubansa babu ko ƙyaftawa. Idanu ya ɗan zuba mata na wasu mintuna da har sai da ta ɗan sha jinin jikinta, sai kuma ya saki wani busasshen murmushi da ya fi kama da kukan jaki, yana kallonta. Ba shakka kin haifi jarumi, kin haifi yaron da taurarinsa suke da tsananin hasken da ba kasafai ake samun galaba a yi kutse a cikinsu ba ko a sha kansu. Yaronki yana tattare da abubuwan al'ajabi da baiwarki masu yawan gaske waɗanda ko ke uwar da kika haife sa baki san yana da su ba. Cikin mutane 1000 guda ɗaya ake iya samu a irinsa. Kai kawai take jinjinawa tana sauraron sa. Tun sanda ta haifi Fu'ad ɗin ta san daban yake da sauran yara. To amma a yanzu kalamansa da ɗaga mata hankali suke kamar suna son shinshina mata rashin nasarar ta ne, kamar suna shinshina mata rashin yiwuwar aikinta. Maganarsa ta gaba ta bata amsa ta kuma yanke mata dukkan zatonta. Aiki a kansa ba ƙaramin abu ba ne mai girma, akwai tsari a jikinsa, yana da addu'a sosai ta da kare kowane abu da musulunci ya yi umarni a kai. Baya shan giya, baya zina, baya kallace-kallacen abubuwan haramun. Hasali ma azumin da addinin ku ya ce a dinga yi Litinin da Alhamis baya wuce shi. Abin da zai ba da mamaki, banda wannan uwar goyon nasa da uban goyonsa, ba wanda ya san yana yin wannan azumin ko da Faruk makusancinsa. Kana nufin yanzu mallakar da nake so a yi masa da shiga tsakaninsa da iyayen goyonsa ba zai yiwu ba kenan? Ta dawo da shi zuwa ga ainihin amsar da take so ta ji. Za ki iya samun biyan buƙata, za ki kuma iya samun faɗuwa. Biyan buƙatar ki ya ta'allaka da adadin sadaukarwar da za ki yi da kuɗaɗen da za ki ajiye wa shaƙiƙanmu don su yi miki yadda ya dace. Amma fa, ya faɗa yana ɗaga yatsa. Taɓa shi abu ne da zai iya zuwa da haɗari. Mafi ƙarancin sakamako shine a gaza yin nasara a kansa. Muddin rashin nasarar ta zarta haka kuwa, da ni da dukkan wani shaƙiƙi da muka yi aiki da shi za mu iya samun naƙasa, har da shuɗewa daga rayuwa ma idan ta ɗauro. Saboda haka aikinki aiki ne mai tsadar gaske. Ya yi maganar yanayin muryarsa daga ƙarshe yana canzawa alamu da ke nuna saukar mutanen ɓoyen da yake aiki tare da su a kansa. Tsoro ya ɗan shige ta kaɗan amma ta dake. Kamar nawa zai kai? Ta faɗa a dokance. Kalli nan, ta ji an furta daga bakin mutumin amma da mabambantan muryoyi marasa daɗi da bata san mutum nawa ba ne suka haɗu suke magana. Waiwayawa ta yi tana duban inda ya nuna. Sai ga lambobi a jere wanda da ta dube su da kyau suka bayyana kansu a matsayin miliyan 10. Sosai adadin ya dake ta, duk da ta san a ƙa'ida tana cin arzikin da ta bawa wannan adadin baya, amma kuma bata kai ga samun su ba zuwa yanzu. Ta waiwaya ta kalli Hajja da ke zaune tana kallon komai. Dan dokarsu shine mai matsala da shi yake magana. Da idanu ta mata nuni da tsarinsa. Baya yanka kuɗi a nemi ragi. Ɗaya daga cikin kuskuren da zaka iya yi wanda zai tunzura shi kenan. Kamar wanda wuyanta ya ƙage ta maido dubanta gurin, sai dai zuwa sannan lambobin da hasken da suka nuna mata yawan abin da za ta biya ɗin ya shafe daga wajen. Ta maida kallonta ga duƙurƙushin bokan da kamanninsa suka juye, sai ta gyaɗa kanta. Na karɓa, na aminta. Kar ki ƙara minti ɗaya a wajen nan, ki zo da sadakin aikinki kuma nan da kwanaki 3 kacal. Daga haka ya ɓace shi da dukkan sauran tarkacen da ke wajen, sai gurin ya rage daga ita sai Hajja ɗin. Zumbur suka miƙe kamar yadda ya umarta, suna riƙe da hannun juna suka fara fitowa daga sarƙaƙiyar har suka cimma inda suka faka motarsu. Sau biyu Hajja tana juyawa tana kallon Mama wadda ta kafe kwaltar da direba ke zabga gudu a kai. Tunda suka fito daga wajen bata ce komai ba, magana bata haɗa su ba. Tun a ɗazun ta fahimci ta yi nisa ne ƙwarai a tunani. Kamar ta ƙyale ta amma sai ta kiraye ta don tana so ta ji ta bakinta. Ban ji kin ce komai ba tun da muka fito. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke sannan ta ɗora idanunta akan na Hajja ɗin. Daga yanayin ayyukansa da kuma bayanansa kawai na gamsu cewa aikinsa mai zafi ne. Abin da kawai ya tsaye min a rai yanzu shine ta yadda waɗannan kuɗaɗen za su samu. Ta yi magana alamunta suna nuna lallai lallai a matse take da buƙatar mafita. Ɗanki ne, dole ki bashi umarni ya bi don babu wata uwa sama da ke. Idan ma hakan bai yiwu ba, cikin ƙaddarorinki ki sai da wani abu ko ki ce masa wasu za a yi wa wani abu da kuɗin, da zarar ya sa an yi abun ki sai da abun ki yi zarafin gabanki. Ajiyar zuciya ta sauke ranta yana mugun ɓaci. Yanzu har ta kai idan ina da buƙatar abu a wajen ɗana sai dai na yi ƙarya ko na biyo ta wata hanyar? Ta yi wa Hajja tambayar. Biyan buƙata ai ya fi dogon buri. Ko me ya faru kuma ko me kika saida, wuyarta aiki yayi yadda ake so. Sai kin maida ninkin ba ninkin da baki san adadinsa ba. Sai kin karɓa kin gaji, sai kin tara fiye da yadda kike buri, sai kin zame musu tamkar abin bautar su wajen yi miki biyayya. A yanzu da zan kira Auwal da ke wata ƙasar na ce masa ya dawo Najeriya yau ina son ganin sa, na rantse miki da Allah a ƙasar nan zai kwana. Ko.
Da babu jirgi ba zai kwana a gida ba sai dai a airport. Sai dai idan ni ce na ce masa ya koma gida ya kwanta ya taso gobe. Ko da ya koma ba shi da cikakken natsuwa har sai gari ya waye ya kawo kansa. Bari yau zan nuna miki ƙarfin iko na ki gani da kanki, ta faɗa tana fiddo wayarta da jakarta. Kai ta jinjina kawai tana dubanta, tana jin ina ma a ce ita ce Hajjan. Tana hasashen ranar da wannan damar za ta samu a hannunta, tabbas sai ta sanya Aminatu kuka da idanunta. Sai ta sanya zuciyar Aminatu da Hamza sun buga da ƙasƙancin da za su gani daga yaran da su suka raine su har suka zama abin da suka zama a yanzu. Bugu ɗaya tak aka ɗaga kiran da Hajjan ta yi, muryarsa ta fito tarwai yana gaida ta. Cikin kulawa ta amsa masa sannan ta ce, "Ka ga Yahaya, na je unguwa ne sai na sallami direba da zumar zan tuƙo kaina na dawo gida." "Me yasa Hajja, ta yaya za ki yi tuƙi da kanki?" Ya faɗa a tsananin firgice kamar wanda aka ce masa ta hallaka. Murmushin ƙasaita ta aji. "To ai yanzu ma gashi na kasa dawowa ɗin da kaina, duk kasala ta rufe ni. Bari na kira direba ɗin ya dawo ya maida ki," ya furta da hanzari. "Ka ga dakata, wani irin direba?" Ta faɗa tana ɓata rai. "Yi haƙuri Hajja, me kike so?" Ya sake faɗa a rikirkice. "Matarka nake so ka turo min ita za ta maida ni. Ka ce ta kira ni na bata kwatancen inda nake yanzu haka ina jiranta, kada kuma ta ɓata min lokaci," ta faɗa tana ɓata rai. "An gama," ya faɗa zuciyarsa na rawa. Ta riga shi ajiye wayar, ta waiwaya tana kallon Mama cikin murmushi. "Kin san matar da na ce a kira min?" Kai Mama ta girgiza tana shakkar yiwuwar wanzuwar umarnin da Hajjan ta ba da. "Matarsa ce, ita ce ta so ɗaga min yatsa, ta so ta yi fito na fito da ni. A zatonta tana da malaman da za su yi mata aiki fiye da nawa. Tana so ta mallaki Yahaya ta mallake ni. Har na sanya ya sake ta, na saka shi ya dawo da ita don ta zo ta ga iyakarta, ta ga iya mizanin nawa aikin, don ta zo ta bambance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake kuma fahimtar da gaske fa shi ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ita kanta a yanzu sai yadda na ce mata, duk da na fahimci kanta yana fusga wani lokacin kamar wasu abubuwan idan na yi mata tana jin ciwon su. Shi yasa nake son na ƙarasa hora ta da kyau." Kai kawai Mama da ke jinjinawa, abin ya yi mata kyau. Salon kuma ya burge ta, ya hau mizani da gwargwado na abin da take hasashen shimfiɗawa kanta. Da Fu'ad da Musaddiq da ma matayen da za su aura su zama ƙarƙashin ikonta. Wannan shine cikakken iko da isar uwa, ta faɗa a ranta. Wannan shine cikakken iko da isa, ki katange komai kamar yadda sanda kika sha wahalar komai ɗin ke ɗaya kika sha, Hajja ta faɗa tana jinjina kai. In dai ni na haifi Fu'ad, ya zama tilas ya fidda kuɗaɗen nan ya bani. Zan motsa masa ƙwanjina, zan kuma bambance masa uwa da mahaifiya a wannan lokaci karo na farko, Mama ta sake faɗa a ranta. Ya jima riƙe da wayar bayan gama waya da mahaifiyar tasa yana juya wayar a hannunsa. Sassa biyu na zuciyarsa kowanne na ƙalubalantar ɗan uwansa. Ta yi daidai ko mutuwa Hajja ta ce mu yi daidai ne, ai ta isa, girmanta yana da yawa, to laifin me ma ta yi? Ko ni ta kira zuwa zan yi bare matata. Komai ta yi a kowane lokaci ko yanayi daidai yake. Ɗaya sashen yake faɗi yayin da ɗaya sashen zuciyarsa yake cewa ta yaya tana tsaka da hidimar gida, ya tabbatar yanzu haka tana can tana yi wa Hajjan girkin rana da ya zama wajibi akan kowace matar ɗanta ta yi mata shi kulli yaumin rana da dare ba fashi. Tsarin girkin abincin gidan tsarin girki ne na bai ɗaya, duk da irin girma da wadatar gidan tukunya ɗaya ake dafa abincin safe, rana da dare. Raba girki ne a tsakanin facaloli tamkar kishiyoyi, kowacce za ta yi kwana biyu 'yar uwarta ta karɓa. Haka nan a tattare a babban dining room da ke ɗauke da family dining table ake cin dukkan abincin. A nata faɗin don a tattala mata dukiyar 'ya'ya, kuma dukkansu za su samu sauƙin kashe kuɗi a gidajensu, tunda ko me za a siyo haɗin gwiwa za a yi a kawo. Amma kuma ta gefe ɗaya tsabar nuna isa, izza da mulki ne da kuma dabarar karantar motsin kowa cikin gidan ba tare da ta shiga sashen kowa ba don ta tattaro kowa ɗin waje ɗaya. A yanzu ya tabbatar tana can tana wannan haɗa hada-hada, ba ma wannan ba, fita haka katsam a lokaci guda ba shiri. Wannan sashen da ke hango masa rashin dacewar shine sashe mafi rauni a zuciyarsa. Don haka wancan ɓangaren ya rinjaye shi, ya danna mata kira kan shi tsaye. Sanda Mama ta buɗe baki da zumar sake magana kira ya shigo wayar Hajja. Ta ɗaga wayar tana kalla sai ta sake wani murmushi mai sauti. Naja'atu ce, ta faɗa cikin nishaɗi sai ta ɗaga wayar tana sanya ta a hands free. Salamu alaikum Hajja, daɗin su Arfat ya ce kina buƙatar na zo ɗaukar ki, kina daidai ina? Fuska ta tsuke tamkar ba ita ce ta gama dariya yanzu ba. Ke ba na son hauka, haka ake yi daga kiran waya ba gaisuwa ba komai? Duk kin zo kin gaida ni ɗazu da safe amma yanzu mecece? Da asar fa muke dosa. Shiru ya ɗan biyo baya kafin muryarta ta sake bayyana a karye. Ki yi haƙuri, ina wuni, kin yi lafiya? Lafiya lau, ta furta a dake. Ina 'Yan Kaba, ki zo daidai bakin kasuwar Turawa ki jira ni. Daga haka ta katse wayar. Dubanta Mama ta yi tana mamaki. Hajji, me kuma zai kai mu 'Yan Kaba? Ai sam ba hanyar mu bace. Zamanta ta gyara tana sake sakin shu'umin murmushi. Eh mana, ai so nake ta sake gane girman izzar tawa. Sai bayan mun isa gidan ki za ki fahimci sauran aikin. Sosai Mama ke duban Hajja ɗin.
Lalle dole ta sha kan kowa da komai, dole ta murza kambunta yadda take so. Sai yanzu take tambayar kanta ya aka yi ta yi sanyi haka. Hajjin da a baya a wajenta take ɗaukan courses na abubuwa, amma yanzu ne ma take ta zama malamarta. Kina mamaki ne, Mariya? Ta tambaye ta tana kallon hanya. Ai duk wanda ya yi bacci a wannan zamanin zai ga bacci. Ba yara na ba, ba surukaina ba, hatta da jikokina, yara da manya duka sai abin da Hajja ta shimfiɗa. Jiya tamkar an daka masa tsawa tsakiyar baccinsa ana kuma masa umarni da ya farka. A nutse ya farka, sai dai kuma yana jin wani irin sauti mara daɗi yana amsa kuwa cikin kunnuwansa. Tamkar dai a mafarki aka yi masa tsawar. Idanunsa ya lumshe a hankali yana son tuna abin da ya faru, amma kansa blank, bai iya hasaso komai ba. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ya furta a hankali bakinsa yana motsawa. Tsam yayi da ransa yana jin yanayin jikinsa yana sauyawa. Numfashi ya aje, ya yaye blanket, ya miƙe, ya zauna sosai saman gadon. Duk da knocking ɗin da ake yi ɗin, hakan bai hana shi haɗa hannuwansa guri guda yayi addu'a ba. Ya shafa saman fuskarsa a nutse, sannan ya zuro ƙafafunsa ƙasa ya miƙe. A nutse yake takowa zuwa ainihin falon nasa da ke cike da nutsuwa. Yana ci gaba da jin jikinsa da wata 'yar maƙalalliyar kasala har ya isa ƙofar falon. Ya murza key ya buɗe ƙofar, amma bai murza handle ba, ya bar ta haka yana komawa baya. Tun bai zauna ba ta sako ƙafafunta falon, ɗauke da wani kyakkyawan kwando mai ƙananan tayoyi. Yana da mariƙi tamkar na luggage ko trolley da zaka iya riƙe shi ko ka ƙara shi sannan ka ja shi yadda kake so. Da sallama bakinta da ƙanƙanuwar natsuwar nan da take samar da ita a gabansa. Wa alaikum salam, ya amsa yana zama saman ɗaya daga cikin ƙawatattun sofas ɗin da suka yi wa falon ƙawanya. Hamma, barka da warhaka, ta faɗa cikin shagwaɓarta da maraicetar nan tata da ta zama halittarta. Habibtin Hamma, ya furta a nutse kamar yana tsoron ƙarewar haruffan bakinsa. Hamma, na ɗauka ka daina yayina. Bibi Faruk ya ce ka samo wadda ta sace zuciyarka. Tunda ta sace zuciyarka wai kuma ta yi snatching ɗinka a wajen kowa. She owns you ita kaɗai. Ƙaramin murmushi ya sake suɓuce masa wanda ya fi na baya. Rigimar Amna yawa ne da ita. Har yau bata girma ba. Bai san kuma sanda za ta girma ɗin ba. Ya fi tunanin aure ne kawai zai kawo mata wannan hankalin. Gefe ɗaya Faruk, shi kam a duniya yana so ya ga ya tubar Amna ɗin. Wani lokacin yana yi ne kamar hankalinsu ɗaya, abin da kuma ba zai taɓa zama hakan ba. Zo nan, ya faɗa yana ya fito ta. Sai ta tako ɗin a hankali ita da kwandon nata har ta iso gabansa ta zauna. Baki gaya masa tare za ku zaɓi mata da Hamma ba? Baki gaya masa sai wadda kika ce ta yi kina so sannan Hamma ya aura ba? Ya yi mata tambaya yana kallon ƙwayoyin idanunta, abin da ya ƙara karsashi da ƙwarin gwiwa. Murmushi ya suɓuce mata. Na gaya masa Hamma, sai ya taɓa baki. Ka san me ya ce? Sai ya girgiza kai yana ƙara girmama ƙuruciyar Amna. Wai ita soyayya ba ruwanta da jiran lokaci ko dacewa, sace zuciya take yi ko an shirya ko ba a shirya ba. Ta ƙarasa magana daidai sanda Faruk ɗin ya yi knocking tare da turo ƙofar ya shigo gaba ɗaya, don ya ji muryarta alamun suna zaune. Tsaf kalaman nata da suka fito daga bakin Faruk ɗin duka suka zauna masa a kai, sai ya ɗaga kai yana duban sa sanda yake takowa. Ya buɗe baki zai fara mata tsiyan nashi, Fuad ɗin ya tare numfashinsa. Kai kake so ka lalata min kunnuwan ƙanwa? Kai kake karanta mata yadda soyayya take ko? Wani dariya ya saki yana saka hannu ya ɗauki green apple guda ɗaya cikin apple ɗin da ke ajiye cikin wani ɗan kwando saman firij ɗin da ke kusa da shi. Har yanzu kallon jaririya kuke mata ba? Za ku sha mamaki sanda ta kawo wani ta ce ita shi take so, aure take so ku yi mata. Hamma, ta faɗa idanunta suna yin raurau tana duban Fuad. To sai me? Idan ta faɗa ɗin ma ai daidai ne. Yana zama a gefensa ya ce, Ni zan fi kowa murna da hakan ai. Tashi ki ba mu waje. Faruk ɗin ya faɗa yana komawa serious. Duk sanda ya yi irin hakan ta tabbatar lokacin wasa ya fita. Don haka bata Musa ba ta tsuguna tana rage plates da bowls ɗin da ta san Fuad ɗin ya gama amfani da su, saboda ta san shi bai fiye son tarkace a waje ba. Spoon ya ɗauka kawai ya saka a plate ɗin Fuad ɗin bayan fitar Amna. Wannan ɗin ba wata sabuwar ɗabi'a ba ce, kusan sun saba cin abinci kwano ɗaya tun daga wancan lokacin da suke fafutukar rayuwa da samarwa kawunansu 'yanci har zuwa yanzu. A nutse suke cin abinci kuma ci gaba da tattauna akan tafiyar tasa har suka kammala ba su tashi a gun ba. Sai kiran Anni ya shigo masa waya. Ka shiga wajen mama kuwa? Tambayar da ta fara yi masa kenan. Zan shiga dai Anni. Ko me kake ka bar shi ka shiga ka gaida ta, ta san da dawowarka. Insha Allah Anni, ya faɗa a nutse, sai ta katse wayar, shi ma ya sanya hannu yana sauka daga ɓangaren kiran da fidda siririyar iska daga hancinsa. Miƙewa Faruk ya yi, abin da ya sanya Fuad ɗin ɗaga kai daga zaune ya kalle shi. Kafin ya kai ga tambayar shi ya riga shi magana. Na jima ban shiga Abuja ba, ina jin gobe ko jibi zan shiga ɗin. Safe journey, Fuad ɗin ya faɗa a taƙaice yana miƙewa shi ma. Siririyar dariya Faruk ɗin ya saki yana tsare Fuad ɗin da ido, wanda alamu ke nuna yana neman hanyar wucewa ne daga wajen. Kar mu yi haka da kai, kar ka canza kuma daga yadda na san ka. Ko da da sau ɗaya baka taɓa yi min kara ka raka ni wajen Fanna ba. Ka yi min alƙawari next time idan na tashi zuwa tare za mu je.
Yanzu daga ɗauko min dogon sharhin nan, Faruk, cewa ne ba za ni ba? Kawai dai ka san ba abu ba ne mai sauƙi gajimare ya gama yawo da ni na sake komawa wani tsakanin kwana ɗaya ko biyu kawai. In fact ma ka san yanzu shirye-shiryen da ke gaban mu ai.